أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. A ci gabanmu da sunayen Ubangiji Subhanahu ta'ala da faɗin ma'anoninsu, mun zo kan Alhakim. Alhakim shine mai hikima. Mai hikima? Hikima shine sanin mafificin abu. Idan ka san mafificin abu kuma ka ajiye mafificin abu a mafificin wuri, shine ka zama mai hikima. Kowane abu idan ka samu mafificinsa kuma ka ajiye shi a mafificin wurin da ya dace da shi, ka zama mai hikima. Yawanci akan gaya mai ilimi mai hikima saboda mai ilimi shine mafificin hanyar sanin abu da kuma hanyar sanin yadda za a je abu. Magana ce mutum zai yi ta yadda ta dace da tsarin da ya dace da mafi kyawun dacewa, sai a ce mishi mai hikima. So da haka mai hikima shine mai mafi girman abu shine Ubangiji Subhanahu ta'ala, mafi ilimi shine Ubangiji Subhanahu ta'ala. Don haka ba wanda ya kai shi sani da sanin dacewa, shi tun azal har abada kuma sarmadan, kafin da bayan, ya san komai, ya san abin da ya fi komai dacewa. Idan mutum yana da sana'a mai kyau, yana ƙira mai kyau, yana sana'anta abu mafi kyawun sana'anta, sai ya ce ya fi kowa hikima, sai a ce ya kiyaye shi. Don haka ne suke cewa idan mutum ma ya san komai amma bai san Ubangiji ba, bai cancanci sunan mai hikima ba. Wanda ya san Allah hakikanin sani shine mai hikima. Kuma daidai gwargwadon sanin mutum da Ubangijinsa, daidai gwargwadon kasancewarsa mai hikima. Don haka masu hikima suna da matakai matakai, wani ya fi wani hikima. To tunda ba abin da ya fi zama hikima irin mutum ya ajiye komai a mahallinsa, don haka ba abin da ya fi hikima irin mutum ya kasance yana da kusanci da Ubangiji, yana da sanin Ubangiji, yana da tsoron Ubangiji. Shi sa ruwaye suke cewa asasin hikima shine tsoron Ubangiji. Wasu ruwaye suke cewa ka zama mai tsantseni za ka zama mafi bautar Ubangiji, ka zama mai wadatar zuci za ka kasance mafi godiyar mutane, ka za ka zama kai kowane mutum godiyar Ubangiji. So da haka wannan hikimomi ne manya masu daraja da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sanya, cewa duk sanda ka fi dacewa, ka fi sani da abin da ya fi dacewa, ka fi hikima. Mutumin da yake son ya siffanta da wannan sifa sai siffanta da dukkan kyawawan halaye baki ɗaya, sai zama yana da hikima, sai zama yana da haƙuri, nau'i ne na hikima, yalwar ƙirji, ya zama da mutane nau'i ne na hikima, ilimi nau'i ne na hikima, wadatar zuci, godiya Ubangiji nau'i ne na hikima. Amma alwadud, me alwadud? Alwadud shine wanda yake mai son alheri ga dukkan halittu, sai ya kyautata musu, ya yaba musu. Alwadud yana kama da arrahim. Alwadud shine mai ni'imtawa sakamakon yana son su, shine mai son alheri ga mutane, shine mai sanya musu rahama, shine alwadud. Amma alwadud daga cikin bayan Allah wanda yake da kalmar wadud, wanda yake abdulwadud, shine wanda yake so wa bayan Allah abin da yake so wa kansa. Wannan shine matakinsa na farko. Matakinsa na sama da shi shine wanda yake bar wa bayan Allah abin da yake so wa kansa. Misali, yana son abu kuma guda ɗaya ne bayan da zai yi, sai bar wa bayan Allah shi. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓar wasu akan kawukansu ko da su suna da buƙatar abin. Su ne waɗanda suke zama gada Da bayan Allah za su taka su domin cimma burinsu. Wannan shine alwadud. Kuma bai damu ba. Ta balantana ai maganar kuma ya zo yi musu mugun tuna kulli, ko yi musu hassada, ko yi musu fishi da abin da suka samu. Wannan ya kori gare shi. Kuma ko da shi sun yi mishi hassada, sun yi fushi da shi, sun cutar da shi, shi baya yin wannan gare su, baya saka wa mummuna da mummuna. Shi sa za mu ga manzon rahama sallallahu alaihi wa da yake ya samu kamalar wannan suna, lokacin da mutanen Taifa suka jefe shi suka ci mutuncinsa, bai fushi ba, bai musu mummunan addu'a ba, sai ma ya musu addu'a ta gari: Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane domin su ba su sani ba. Mummunan abin da suka yi masa bai hane musu alheri ba. Amma almajid, almajid shine mai ɗaukaka ga zatinsa, mai kyautata ga ayyukansa, mai yawan baiwa da bayarwa. Wato idan ya samu ɗaukakar zati sai kawai ya bayar wa mutane, baya buƙatuwa sai kawai ya bayar. Shine almajid. Kuma ana ce mishi almajid ta wani ɓangare, kuma ana ce mishi alwahab, alkarim, aljalil ta wani ɓangare, wanda magana ta gabata gare su. Amma alba'isu, me alba'isu? Alba'isu ya shafi tayar da matattu ne, tayar da kaburbura, tayar da busa ƙaho, fitar da abin da ke cikin zukata, fito da rayuwa ta koma sabuwa a lahira. Domin mutum yana da rayuwa daban-daban har zuwa aljanna, a wannan duniya, a barza, alkiyama, matsayin hisabi, matsayin ma'auni, matsayin wucewa aljanna wuta, matsayin shiga aljanna. Kowanne rayuwa ce mai zaman kanta, duniyoyi ne masu zaman kansu. Ubangiji shine alba'i saboda shine yake raya matattu, yake tayar da su, shine yake tayar da abubuwan da ke cikin kabari, shine yake haifarwa mutum rayuwa bayan rayuwa. Idan mutum yana so ya zama abdulba'isu, shine mai ya tayar da kansa daga mutuwar jahilci zuwa rayuwar ilimi, ya raya kansa daga mutuwar sabo zuwa rayuwar bin Allah, daga mutuwar girman kai zuwa rayuwar kaskantar da kai, daga mutuwar rowa zuwa rayuwar bayar da kyauta, daga mutuwar mugunta zuwa rayuwar tausayi da jinƙai. Sai zama ya raya kansa, shine alba'isu, ya zama abdulba'is, bawan mai tayarwa. Amma ashahid fa, ashahid shine wanda yake yana da ilimi, mai halarta ilimi, mana shine wanda ya san ilimi. Sai dai ashahid yawanci tan ilimi ne na abin da ya bayyana, saɓanin gaibi. Yawa shine wanda yake ganin komai da ke sarari baki ɗaya. Ubangiji yana ganin abin da ke ɓoye baki ɗaya, yana ganin abin da ke sarari baki ɗaya, amma na ɗaya ne daga cikin sunayensa. Shi yasa ashahid idan aka ƙara masa sanin abubuwan gaibi shine yake koma alkhabir. Yawa shine mai halartar bayi na abin da suka sani. Yana da kyau mutum shi ma ya san abin da yake zahiri na rayuwarsa domin sanin yadda zai gyara, ya yi kuma mu'amala da zahiri, ya kuma kyautata wa mutane zahiran kamar yadda ya kyautata musu a batini. Amma alhaƙu fa, alhaƙu shine mai gaskiya. Alhaƙu shine wanda yake da gaskiya, shine wanda yake babu ƙarya tattare da shi, shine wanda yake zatinsa haƙiƙa ce samammiya, wanda yake ya samu da zatinsa, amma waninsa ya samu ne da zatin waninsa. Halittunsa sun samu ne daga zatinsa, don haka su ba alhaƙu ba ne. Shi yasa ma yake cewa duk wani abu mai karewa ne, kullu shay'in halikun illa waja, komai kowane suka yana karewa, In ban da zatinsa. Shi azali ne abadi, saboda haka shi ne alhaku, shi ne hakikanin alhaku. Kuma Ubangiji subhanahu ta'ala idan yana so ya tajallin wannan suna ga bawa, sai ba bawa inayarsa, sai bawansa ya kasance duk inda ya juya baya ganin kuwa sai Ubangiji subhanahu ta'ala. Duk inda ya juya baya ganin kuwa sai Ubangiji subhanahu ta'ala, sai ya kasance ƙarƙashin ladufin Ubangiji subhanahu ta'ala. Sifa ta gaba, alwakil. Alwakil shine mai wanda ake wakilta komai. Idan akwai wanda ya cancanta ka wakilta komai, ka dogara shi, ka fawala masa komai, ya yi maka komai, ya cika maka komai, shine Ubangiji subhanahu ta'ala. To daidai gwargwadon matsayin bawa game da alwakil, daidai gwargwadon yadda zai jingina da Ubangiji a komai nasa. Akwai wanda ya imani inda duniya za ta taru bata yi masa wani abu ba sai da abin da Allah ya kaddara. Wannan shine ainihin bawan alwakil. Ana son dogaro da Ubangijin ya zama tuya wa mutum ƙarfi, tun da a komai nasu je jingina da Ubangijin su subhanahu wata'ala. In Allah yadda, lokaci na gaba za mu ci gaba da sauran sufofi. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.